Silar Habib, babi na 59. Bayan sun nutsu ne na kalli wannan hajiyar na gaishe ta. A lokacin ne ta ce da mahaifiyarsu Hajjaju, "Baƙo kika yi ne?" Ta amsa mata cewa ga mutumin su dubu Halima, Halima da na taɓa baki labari ne shine labarin da na taɓa baki shine yau Allah ya nufi haɗuwarmu ga kasancewar baya gari yau ya dawo. Wannan mata ta sake kallona ta ce, "Ikon Allah, kin san Allah, na tsammaci ganinsa wani babba ga a irin yadda kike labarinsa." Ta furta cike da al'ajabi da zahiriyan ya bayyana ga a fuskarta a lokacin da na ɗaga kaina na kalle ta. Ba tare da bari ta ce wani abu ba, ta kalle ni ta ce, "Yanzu kai ne na 'yar talla?" Kai kawai na gyaɗa mata ba tare da na ce uffam ba, amma dai hankalina na kan ta saboda ina so na gano wani abu. Cike da mamaki ta ci gaba da kallona yayin da ni kuma hankalina ya karkata kan wayata da na zaro aljihuna sakamakon kiran da ya shigo. Hajar ce, don haka sai na ɗaga ba tare da na maishi da idanuwana kansu ba. "Assalamu alaikum," ta ce da ni. Bayan na ɗaga tun kafin na yi magana, "Assalamu alaikum," na amsa mata tare da cewa gani a cikin gidanku a gaban mama yanzu haka. Na yi hakan ne saboda su san cewa kiran nata yana da alaƙa da hakan. Don haka cikin hanzari kuwa ta ce, "Ga ai kuwa gani nan zuwa yanzun nan, dama ma dalilin kiran kenan." Tana gama furta haka ta kashe wayar. Don haka ni ma sai na mayar da ita aljihu. Ina mai cewa Hajjaju da ke ina cewa Hajjaju da ke kusa da ni zaune, "Hajar ce, ga ta nan zuwa yanzun nan." Cikin ƙayataccen murmushi ta ce, "Ga ai dama sai da jikina ya bani ita ce, domin tun da aka yi la'asar da ta dame ni da kira a kan zuwan naka na 'yar talla." Na ji wannan baƙuwar maman ta faɗa a karon da ba zan iya lissafawa ba tun farkon jin cewa ni ne zaune a gabanta. "Na'am," na amsa tare da karkatar da hankalina kacokam gare ta. Na kuwa san sanadiyyar labarin na 'yar talla na fara amfani da Facebook, wanda yau ga shi ne ma yake ya zama cikin jadawalin rayuwata. Kai kawai na girgiza domin nuna alamun ban san hakan ba, dan har ga Allah mamakin yadda take magana a gabana ne ya sa na kasa cewa uffam. Tun lokacin da na samu labarin a bakin yaran nan, tana mai nuna 'yan matan da ta zo da su waɗanda nake kyautata zaton 'ya'yanta ne. Sannan kuma na sake jin labarin a bakin Hajiya ta nuna mahaifiyarsu su Hajjaju, na ci alwashin karanta shi. Don kar ma na takura musu, na sa suka buɗe mini account tare da gwada min yadda zan ke binciko labarin. Tun da na fara bincikowa kuwa hankalina bai kwanta ba har sai da na kammala ƙarshen labarin. Ba ƙaramin girgiza ni yayi ba, don na kwana biyu ga ina jimami wallahi. Lallai Hajiya kin yi ƙoƙari. Ni har gobe sai dai idan muna zaune da yaran nan ga in ji suna maganar labarin. Kin san ni wayannan abubuwan naku duk ba damuna suka yi ba, amma duk da haka labarin ya ji hankalina, ya ji hankalina. Ƙari kuma da irin taimakon da yake min a kan yaran nan da dangane da manema aurensu. Don yanzu haka nan da kwanaki kaɗan za a sa ranar auren Dubu, kuma duk sanadiyyar ƙoƙarinsa ne. Wallahi mahaifiyarsu.
Mahaifiyar su Hajjaju ce ta yi wannan furucin bayan ta gama sauraron aminiyarta. Ni dai kaina a ƙasa ga ina mamakin maganganunsu a kaina, duk da cewa yau na fara jin makamantan irin waɗannan kalaman. Ba yau na fara jin makamantan irin wannan kalaman ba, amma na yau ɗin sai nake jin sun fita daban. Na rasa wani irin tasiri labarin na 'yar talla ke da shi haka gurin mutane, musamman ma mata. Suna cikin tattaunawa wancan batun da mama ta ɗauko ni, sai ga Hajar ta duko sallama ta dawo daga gurin aikin kamar yadda ta ce dama ga ta nan zuwa. Kamar wata ƙaramar yarinya kai tsaye jikin mama ta je ta kwanta tana mai ambaton ta gaji. Tana daga kwancen ta gayar da aminiyar Hajiya har tana mata tsiya tana kiran ta shagwaɓɓiya. Na 'yar talla, sannu da zuwa, ya hanya, da fatan an dawo lafiya. Lafiya lau, na amsa mata. A lokacin ne aminiyar mama ta miƙe da niyyar tafiya. Ga in dai taƙaice muku ga kasancewar ta ce sauri take saboda sun fito biki ne, don haka tana gayyata ta zuwa gidanta domin na gaisa da mijinta wanda shi ma yana biye da ni. Wannan dandalin na fuskar littafi. Da haka muka yi sallama, mama ta raka ta bayan ta bani katinta da ke ɗauke da cikakken kwatancen gidan nata. Kafin dawowar mama bari na ɗan tsahirta ko ni ma na ɗan ƙara kwankwaɗar lemon, don haka kar ku dakace ni a babi na gaba wanda zai kasance shi ne babi na 60. Muna godiya da yadda kuke bibiyan wannan labarin Sirrin Habib. Mun gode.